Shugabanni masu kishin Arewa, sai surutun banza. Duk za su gane kuransu lokacin kamfen in Allah yadda. In dai kai ba dabba ba ne, ke ba dabba ba ce, kuna ganin abubuwan da ake mana, sannan su zo da zaƙin baki ko kuma ku saurare su. Azzaluman banza, azzaluman wofi, banda kawunansu da 'ya'yansu da matansu da surukansu, ba wanda suka sani. Suna hawa manya-manyan motoci, ba za su iya wani mota guda a gidan shi za ta kafa kamar ƙananan masana'antu kamar guda biyar, inda ake markaɗa tumatir, inda ake markaɗa kuli, inda ake cire ruwa daga lemu a sa a gwangwani, inda ake mota ɗaya za ta kafa masana'antu, ƙananan masana'antu kamar guda shida. Kowace masana'anta a nan gun za ta ɗauki mafi ƙaranci mutum 50 aiki, daga direba zuwa mai tuƙin mota zuwa mai amfani da injin ɗin zuwa zuwa zuwa. Kuma a Najeriya duk mutum ɗaya da ya samu aiki a lalace, akwai mutum biyu da suke dogaro da shi, in ma iyayen shi ba su raye kenan. In kuma iyayen shi na raye, ga uba, ga uwa, ga ƙanne, ga yayye. Masana'antu guda nawa ne a Arewa? Muna zaune, mutane al'umma Arewa na kallo, Obasanjo ya kashe wata gona wadda a Afirka ga baki ɗaya babu kamata, Sambawa, gonan Sambawa. Aka ce wani bird flu can kudu, ba a kulle gona ba, yamma ba a kulle gona ba, sai wannan gona da ta tsole musu ido. Da yanzu har daga Ghana, Niger da sauransu za a rinka zuwa sayan jimina, kaji da ƙwayaye daga gonan Sambawa. Da rana tsaka aka zo da bindiga ana kashe jiminu da sauransu. Ina shugabannin Arewan suke masu kishin Arewa? Ina suke? Ba su da yawa. Ba kuma mun ce babu su ba ne, amma ba su da yawa, ɗan tsiraru ne, kuma ba a sauraron su ma ko sun ba da shawara. Yanzu kawai farin cikin da nake da shi shine wannan ƙungiyar ta Arewa Consultative Forum da Arewa Elders sun farga yanzu. Allah ya sa su ɗore da abin. Yanzu a kan kamar yanzu a cikin ɗan tsirarun waɗanda muke da su, akwai wani bawan Allah, ana mai sarauta ne, ana ce da shi, sunan shi Lamis Dukko, shi ne ajiyan Katsina. Jama'a, shi ma ku tafa mishi. Suna daga cikin waɗanda suke ƙoƙari su ga Arewa ta ci gaba. To kuma shi ba kuɗi ne da shi ba, sai kishin abin. Allah ya taya shi.
Amin.
Akwai to ire-irensu, in muka tuna su, za mu kirawo sunayensu kuma mu ce a yi musu addu'a. Kaga akwai kamar wannan masana'antar tamu, akwai wani dattijo wanda ya kamaci a ce dattawan Arewa da matasan Arewa sun kira, sun je gare shi su roƙi arzikin ya ba da shawarwarin yadda za a yi. Alhaji Bawa Garba, wanda ke da ABG, dattijo ne, ina ji yanzu shekarun shi 80 da wani abu a duniya. Shi ne wanda ya fara kawo satellite television a Najeriya. A lokacin da yake da ƙuruciyar shi ya yi wa Arewa ƙoƙari, ya yi wa Najeriya ƙoƙari. Jama'a, ku tafa ma Alhaji Bawa Garba.
Akwai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, irin su marigayi Alhaji Adamu Yusuf na BBC, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Akwai su Alhaji Ahmadu Cancangi, wanda dukiyarsa kawai taimaka ma al'umma yake yi, da wanda ya sani da wanda bai sani. Akwai waɗanda suka taso gidan Cancangi bai taɓa ganin su ba.